Akan doron ƙasa, wannan ƙasar za ta ba da shaida akan yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ranar da ƙasar za ta ba da labarin abin da ya faru a kanta na alkhairi ko sharri. Mutum zai yi tambaya, yaya aka yi wannan ƙasar ta san cewa an aikata wannan abun a kanta? Ƙasar sai ta ba da ansa cewa Allah ne ya yi mata wahayi ya sanar da ita ta faɗa. Saboda haka duk abin da kake aikata a kan wannan doron ƙasar is being captured, sealed. It will be either for or against. Allah maɗaukaki sarki ya ɗora mu a bisa daidai. Wannan zama manufa ita ce mu ɗan tunatar da juna saboda ni'imar da Allah ya yi mana ta rayuwa. A duk juyi da mutum yake yana cikin ni'imomin Allah. Wannan ni'imar tana buƙatar godiya, tana buƙatar a riƙa tunatar da juna a kai. Malam ya ce yana farin cikin haɗuwa da mu gaba ɗaya, kuma tare da shi ɗan almajiri wanda zai taya shi isar da saƙo zuwa ga harshen da watakila za a fahimta in har na iya isar da saƙon, saboda Hausan ma gata nan gata nan ce. Amma dai the most important thing is just to communicate. Forget about the grammar and what of you. So muna roƙon Allah maɗaukaki sarki ya yi mana jagora, ya datar da mu, ya ɗora mu bisa daidai. Ban sani ba, Hausar kaɗai ta wadatar, saboda dole mu yi la'akari da lokaci kuma. Idan akwai watakila wata gaba da ba a fahimta ba, wala Allah in bayan an gama a iya ɗan zauna da waɗanda ba su fahimci mai aka faɗa ba, a taƙaita musu a taƙaice. Allah ya datar da mu.
أثنى ربنا سبحانه وتعالى على نبيه وخليله إبراهيم، فقال سبحانه وتعالى: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. وكان إبراهيم عليه الصلاة والسلام يدعو الله سبحانه وتعالى بذلك، فكان يقول: ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فسلم الله سبحانه وتعالى قلب إبراهيم من كثير من الأشياء، سلمه الله سبحانه وتعالى من الشرك والشك ومن الهوى، فكان عبدا مخلصا لله، ولسلامة قلبه اتخذه الرحمن خليلا، اتخذه الرحمن خليلا. فإبراهيم عليه الصلاة والسلام هو خليل الرحمن. ترجم هذا شيخ.
Malam ya ce Allah ya yabi Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce daga cikin mabiyansa Annabi Ibrahim, ka tuna lokacin da ya zo wa Ubangiji da zuciya tsarkakakka. Tsarkakar zuciya ita ce ɗan adam. A cikin zuciyan nan akwai zukata da suke tsarkakakku, akwai kuma waɗanda suke ɗauke da dauɗa. Annabi Ibrahim ya kasance yana roƙon Allah da ya azurta shi da zuciya tsarkakakka. Yake cewa, ya Allah, kar ka wulaƙantar da ni, kar ka tozartar da ni ranar da za ka tada halittu. Wala tukhzini yawma yub'athun. Kar ya Ubangiji na tozarta a ranar da za a tada halittu, ranar da la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani.
Subhanallah. A duniya dukiyarka za ta amfane ka, amma ranar lahira ba za ta yi amfani ba. Ka ɗebo dukiyar dama ba ka ɗauko ta ba, ka batta nan inda ka samo ta nan kamar. Amma wacce dukiya ce ba za ta amfane ka ba? Ita ce wacce ba ka yi aikin Allah da ita ba, ita ce ba za ta amfane ka ba. Amma wacce ka yi aiki saboda lahira da ita za ta amfane ka, za ka ganta. Yau la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba za ta yi amfani ba, wala banuna ko ‘ya'ya. Dama ai ana neman dukiya don ta amfane ka, kana haihuwa don ‘ya'yansu amfane ka. To a lahira babu ɗaya daga cikin waɗannan da za su amfane ka. Illa man atallaha bi qalbin salim. Abinda zai amfani mutum shine ka je wa Allah da zuciya tsarkakakka. Qalb salim, zuciyar da babu hasada, ba ƙyashi, ba shirka, ba bidi'a. Wannan zuciyar ita ce qalb salim. Wannan zuciyar ita ce za ta yi amfani gobe kiyama. Saboda haka Annabi Ibrahim ya rayu akan wannan tsarkakar zuciya har ya sadu da Allah Maɗaukakin sarki yana mai tsarkakakken zuciya. Kuma mu ma an hore mu da duk abin da za mu yi, mutum ya tabbatar da mecece a zuciyarsa, me a zuciya. Allah ya ɗora mu bisa daidai.
فإبراهيم عليه الصلاة والسلام، إبراهيم عليه الصلاة والسلام نتأمل في حياته وفي سيرته صلوات ربي وسلامه عليه، سلم من الشرك، بل إنه فارق قومه من شبابه وصباه، لم يوافقهم على ما هم عليه. فصلوات ربي وسلامه عليه كسر الأصنام بيده. قالوا: من فعل هذا بآلهتنا؟ قالوا: سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. فتى، فتى يعني صغير. سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. وإبراهيم عليه الصلاة والسلام كان طوال حياته مع قومه يدعوهم إلى الله: يا أبت لا تعبد الشيطان، كان يدعو أباه: يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا، يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. ففيه شفقة ورحمة، لأن معنى إبراهيم أب رحيم، إبراهيم معناها في اللغة أب رحيم، فمن رحمته وشفقته أنه أشفق على قومه مما هم واقعون فيه من الشرك، فأراد أن يغير بيده فكسر الأصنام ورآهم. تعلمون يا مشايخ أن المشركون لهم يعني يكون الأهواء تقتادهم ملل شتى، فكانوا يعبدون الكواكب. فإبراهيم عليه الصلاة والسلام ناظرهم في عبادة الكواكب لأنها يعني أكثر بروقا وأكبر حجما في السماء. فقال إبراهيم عليه الصلاة والسلام، قال الله سبحانه وتعالى: وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين، فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. ولما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. فكان عليه الصلاة والسلام باستمرار في محاجة ومناظرة قومه، لأن الله سبحانه وتعالى يقول بذلك: وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان. فإبراهيم عليه الصلاة والسلام كان صلبا ومستقيما على ذلك، وكانوا يخوفونه لأنهم يخوفونه من الآلهة. قال: ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا، لا تصيبني، ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما. فإبراهيم صلب واستمر في دعوته للتوحيد لأبيه ولقومه، حتى أنه أيسوا منه، ما استطاعوا عليه على ثنيه ولا على تغييره، إلى أن جلس المجلس العظيم أمام النمرود، فقال إبراهيم: ربي الذي يحيي ويميت، قال: أنا أحيي وأميت. فإبراهيم لأن من كثرة المناظرة والمحاجة أصبح قوي الحجة، ما ناقشوا في الإحياء والإماتة ماذا تقصد بها وماذا تعني، أنت تقدر لا تقدر. قال إبراهيم عليه الصلاة والسلام: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر، عجزه. ففي دعوته للتوحيد ونبذه للشرك وإنكاره على قومه كل هذا الزمن الطويل الطويل جدا، حتى ألقي في النار ولم يغير مذهبه ولا يغير دينه ولا اعتقاده، ونفي من بلده وشرد عليه الصلاة والسلام، كل ذلك في ذات الله سبحانه وتعالى. نعم.
Malam ya ce Sayyidina Ibrahim alaihi salam rayuwarsa gaba ɗaya ya yi ta ne saboda tsaida tauhidi. Duk rayuwar Annabi Ibrahim tun yana ƙarami, gwagwarmaya da ya ta yi shine tabbatar da kaɗaicin Allah a cikin zukatan mutane, da kuma la'akari da cewa kowa ya san waye Allah kuma waye ya cancanci a bauta masa. Tun yana ƙarami, daga yana ƙarami ya fara isar da saƙon tauhidi ga waɗanda suke bauta wa gumaka, hatta kai ga don ya bayyana musu raunin waɗannan gumaka. Wata rana sai ya fita ya kakkarya wasu gumakan, sai ya ɗauki gatari ya rataya wa babban, sai ya tafi. Sai suka ce, waye aikata wannan mugunya da iyayen gijinmu? Sai suka ce, sami ina fatan yuqalu lahu Ibrahim, akwai fa wani ɗan matashi da muke ji yana sukan waɗannan iyayen gijin namu, sunansa Ibrahim, ɗan matashi. It means that tun yana ƙarami, that was his mission, cewa a bauta wa Allah shi kaɗai. Me zai hana ni da ni da kai cewa wannan should be part of our mission in life? Establish tauhidi a cikin zukata, right from ourselves, our family, our associates, our neighbors, our relatives. Why can't that be also part of our mission? Kamar yadda ya kasancewa Annabi Ibrahim alaihi salam tun yana ƙarami, sami'ina fatan yadhkuru, mun ji ɗan wani samari yana sukan waɗannan, sunansa Ibrahim. Haka ya ci gaba, ya ɗan girma har ya fara tattaunawa da babansa. Yanzu kai za ka tuna lokacin da kuka ɗan zauna ko ka jiya babanka ya karanta Fatiha? To shi batun tauhidi yake tattaunawa da babansa, yake gaya babansa, ya abati la ta'budu shaytan, babana ka daina bautan shaidan, saboda duk wanda yake bautan gunki shaidan yake bauta, duk wanda yake bauta wani Allah shaidan yake bauta. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman, ya babana wallahi ina ji maka tsoron azaban Allah, kar ka zama abokin shaidan a wutan jahannama. Haka ya taiwa babansa nasiha da jama'ansa, har ta kai ga sarkin gaba ɗaya ya isar masa da saƙo. Namrud, magana ta kai har ga gaban sarki. Sarki yana tattaunawa da shi, kai yana ƙoƙarin ya kafa hujja.
Annabi Ibrahim ya ce Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa. Namrud ya ce ai shi ma yana kashewa yana rayawa. Qala ana uhyi wa umit. To Annabi Ibrahim yana jiran ya zai ga dan adam ya zai kashe ya raya, sai ya kira fursuna guda biyu, ya kashe wannan ya bar wannan, ya ce to gashi na kashe wannan na bar wannan. Kun ga karama sai ce to in ka san wata baka san wata ba. Qala to in dai haka ne fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. To in dai ka iya kashewa ka raya a wannan concept din, let's assume that yes is accepted. To Allah yana fito da rana ta gabar, ka fito mana da shi ita ta yamma. Kaga hujja ai ko? Fa buhita alladhi kafar. Nan da nan gaba ɗaya ya ruɗe ya kiɗi me ya rasa abin da zai yi. Ibrahim alaihi salam saboda tattaunawa da yake yi da al'ummarsa har ya zama yana da ƙwari wajen kafa hujja, saboda neman tabbatarwa al'ummansa cewa abin da suke bauta wannan ba gaskiya ba ne. Cikin al'ummarsa akwai masu bauta taurari, masu bauta rana, masu bauta wata. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard wal yakuna min al muqinin. Ubangiji ya ce haka muka nuna Annabi Ibrahim girman halittun Ubangiji dan ya kasance cikin masu yaƙini da tsoron Allah. Falamma janna alaihi al-layl, yayin da wato dare ra'a kaukaban sai ya ga tauraro. Annabi Ibrahim ba wai don yayi imani ba, amma yana son ya kafa al'ummarsa hujja cewa waɗannan ba su ne iyayen giji ba, ba su ne abin bauta ba. Da ya ga wata abin nan tauraro ya ce haza rabbi, yawwa wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, ha bayan dan wani lokaci sai taurari duk suka ɓace. Ubangiji ko yana ɓacewa yana gushewa? A'a, Allah shine alhayyu alqayyum, amma alkaukab afal, ya gushe, Allah kuma yana nan. Yace la uhibbul afilina, ba na son Ubangiji wanda akwai wani lokacin da babu shi. Shikenan ya ƙara jira wani lokaci. Falamma ra'al qamara, da ya ga wata, ai wata tafi, wata ya fi tauraro ai girma a ido ko? Qala hadha rabbi, yawwa ga Ubangiji na. Falamma afala, shi ma watan da ya zo ya gushe. Qala kai la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi adh-dhalin. In Ubangiji bai shiryar da ni ba fa haƙiƙa zan kasance cikin batattu. Kenan ya tabbata cewa tauraro ba Allah ba ne, ba Ubangiji ba ne, wata ba Ubangiji ba ne, saboda Allah yana nan da'iman, waɗannan kuma gashi nan ba su. Yawwa sai ya jira rana. Falamma ra'a shamsa bazighatan, da ya ga rana ita kuma ta fito ta hasko ta bullo, qala hadha rabbi hadha akbar. Yawwa wannan shine Ubangiji na, shi yafi girma. Falamma afalat, ita ma rana da ta faɗi, qala ya qaum, ya ku al'ummata jama'ana, inni bari'un mimma tushrikun, wallahi na barranta daga abin da kuke yin shirka. Kenan ta tabbata cewa taurarin nan gaba ɗaya halittu ne na Allah, su ba Ubangiji ba ne abin bauta. Wannan gwagwarmaya da Annabi Ibrahim ya yi ta yi har ta kai ga an kore shi daga ƙasar haihuwarsa, ya fita saboda ba a buƙatar wannan ra'ayin nashi, ya cika matsi. Ai just kaman kai ne da abokin kai, waye ne kai da Allah zo mu je lokacin sallah, kai ka cika matsi wallahi tallahi ko? To irin wannan rayuwa da wannan tsayuwa irin ta ake son musulmi ya yi don ya kare aƙidarsa, saboda yana nuna mana girman tauhidi da aƙida da Annabi Ibrahim ya tsayuwa a kai. Na'am.
دعا بعد ذلك إبراهيم عليه الصلاة والسلام بعد النفي والهجرة رزقه الله سبحانه وتعالى بالولد، وقد كان تقدمت به السن، رزق بالولد على كبر السن، ثم لما شب هذا الولد وأصبح رجلا بنى مع أبيه الكعبة، بنى مع أبيه الكعبة. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إبراهيم بعد بنائه للكعبة رفع يديه إلى السماء ودعا الله سبحانه وتعالى فقال: واجنبني رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي، وقال: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. من يأمن البلاء بعد إبراهيم؟ هذا الجهاد العظيم الطويل جدا كان في آخر حياته. يعني شايخ الرجل كبير في السن لا يغير أفكاره ومعتقدات، هذا من الأشياء الشاقة. ومع ذلك إبراهيم عليه الصلاة والسلام قال: واجنبني أنا وبني أن نعبد الأصنام، لأن الله سبحانه وتعالى حذره وحذر جميع الأنبياء من الوقوع في الشرك، كما في قوله تعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. فهو علم حقيقة نفسه أنه لا شيء بلا أن يعينه الله سبحانه وتعالى ويثبته على توحيده وعلى معتقده. وكان النبي صلى الله عليه وسلم أكثر دعائه أن يقول: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ولما قالت له أم سلمة رضي الله تعالى عنها سألته عن هذا الدعاء، قال: إن قلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء، يقلبها كيف يشاء. فكان هذا دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، لأن الشرك هذا هو غاية ما يبحث عنه الشيطان، أن يوقع العبد في الشرك، والشرك هو أعظم الذنوب. قال ابن مسعود للنبي صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. وربنا سبحانه وتعالى يبين لنا قبح الشرك وعظيم خطره وعظيم ذنبه، قال: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فبين ربنا سبحانه أن الشرك ذنبه لا يغفر أبدا إلا بالتوبة منه، أما ما سواه فقد تدخل تحت المشيئة هذه فتغفر بدون توبة، بدون أن يحصل التوبة، لكن الشرك لابد من التوبة والعودة إلى التوحيد.
Na'am. Malam ya ce, wato bayan gwagwarmaya da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, aka kore shi daga ƙasarsa, aka cutar da shi, hatta kai ga an so a raba shi da ransa, aka yi masa mummunar uquba, ƙuna da wuta, duk Allah ya kuɓutar da shi. Bayan wasu shekaru har ma ya manyanta, ya ɗebe tsammani cewa ma zai haihu, Allah ya azurta shi da haihuwa, alhali yana tsoho. Matarsa har take cewa, ta yaya ya Ubangiji za ka bani ɗa alhali na tsufa, mai gidana ma ya tsufa ya zama tsoho? Amma ikon Allah hakanan ya ba su haihuwa. Bayan da ya sami ɗan ɗa, wannan ɗan ya zama wanda uban yake dogaro da shi cikin aiwatar da al'amuransa. Daga ciki wannan ɗan tare suka gina masallacin, wato harami, suka gina ɗakin Ka'aba tare da wannan ɗan suka gina ɗakin Ka'aba. Bayan ginawa, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Ya Allah, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, sannan wa junubni wa baniya, ka kuɓutar da ni da ‘ya'yana daga bautan shaiɗan. Subhanallah. Sayyidina Ibrahim yana roƙon Allah, yana tsoron kar ya faɗa cikin shirka. Wa junubni wa baniya, ya Allah ka kuɓutar da ni, ka nesantar da ni da ‘ya'yana da zuri'ata daga bautan gunki, daga bautan shaiɗan. Idan Annabi Ibrahim alaihi salam da rayuwar da ya yi gaba ɗaya akan tauhidi yana tsoron faɗawa cikin shirka, to ina ko gani da ni da kai. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya kai mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ummu Salama, matar manzo sallallahu alaihi wasallam, take cewa har kai ma ya manzon Allah kana tsoron shirka? Yace eh mana, ta ya zan aminta? Saboda zukata suna tsakanin yatsun Allah guda biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Alqulub baina usbu'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Zukata suna tsakanin yatsun Ubangiji guda biyu, yakan jujjuya zukatar yadda ya so. Shine daga cikin addu'an manzo sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allah maɗaukaki sarki yayi wa annabi kashedi da shirka, yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Allah ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam cewa haƙiƙa Allah ya yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka, an yi wahayi zuwa gare ka da annabawan da suka gabace ka cewa matuƙar ka faɗa cikin shirka, in dai ka faɗa cikin shirka, to Allah zai rusa dukkan ayyukanka, kuma ranar gobe kiyama za ka kasance cikin waɗanda suka yi hasara. Muƙaddara ko da manzo ne, Allah ya ce masa, ya kai manzo, an maka wahayi, an maka kashedi da kai da annabawan da suka gabata, muƙaddara cewa in fa kun fada cikin shirka to Allah zai rusa ayyukan. Kaga yana nuna haɗarin shirka, haɗarin shirka. Ashe ba laifi ba ne ka tsoratar da wanda yake sallah, kai masa kashedi da ya guji shirka, ba laifi ba ne. Kar wani ya ce a ya kuma mu musulmai za a zo a ce mana kar mu yi shirka, laifi ne don an ce mana kar mu yi shirka? Ai tunatarwa ce, tunda Allah ya tunatar da manzo sallallahu alaihi wasallam da shi da annabawa ya musu wahayi. Saboda me? Saboda haɗarin shirka. Kome Allah, kowane irin laifi bawa ya sami ubangijinsa da shi, Allah in ya ga dama yana iya yafe masa, sai laifi guda ɗaya, shine laifin shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah har abada ba zai taɓa ɗaga wa mutum ƙafa ba matuƙar ya mutu yana shirka wa Allah. Allah ba zai ɗaga maka ƙafa ba. Amma yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma in mutum ya mutu yana aikata wasu laifuka wadda babu shirka a ciki, ya haɗu da Allah yana maƙaryaci, yana mazinaci, yana mashayi, yana mai cin riba, wa'annan laifuka ne tsakaninsa da mahaliccinsa. In Allah ya ga dama, ganin dama ne fa, karka ce Allah gafurur rahimun, karka manta kuma shadidul iqabi ne. Saboda haka liman ya sha, to zaka shiga cikin waɗanda ya so ɗin, ka sani, to ka bari kawai, a bari kawai. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Kaga wannan yana nuna mana haɗarin shirka. Ubangiji Allah ya kare mu daga shirka.
نعم.
فهذا إبراهيم عليه الصلاة والسلام كان يخاف على إيمانه وعلى إيمان أبنائه، ونبينا صلى الله عليه وسلم كان يخاف على نفسه، بل إن أبا بكر لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمه دعاء يدعو به قال: قل أعوذ اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر صاحبه بالغار، أول من آمن معه وله من الفضائل الكثيرة، يخبره أن يدعو بهذا الدعاء. فأنا وأنت أولى بأن يكون هذا هو دعاؤنا، بل أن أعظم من ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يحدث أصحابه يقول: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الخفي أو الشرك الأصغر. يقول: أخوف ما أخاف عليكم، أخاف عليكم. يخاطب من؟ يخاطب أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة بن عامر بن الجراح وسعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد، هؤلاء العشرة الذين شهد لهم بالجنة. يقول: أخوف ما أخاف عليكم الشرك. فإذا خيف على هؤلاء الأفاضل، على الأعلام، دعاة التوحيد، المهاجرين الذين بذلوا الغالي والنفيس في سبيل إيمانهم ونشر الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، ألا يجدر بنا أن نخاف؟ وقد أخبر صلى الله عليه وسلم أن الشرك في هذه الأمة واقع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الشرك موجود في هذه الأمة. يقول: الشرك في هذه الأمة أخفى من دبيب النملة السوداء على الصخرة السوداء في الليلة الظلماء. فيوجد الشرك، الشرك موجود. بل أعظم من ذلك، أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن فئام من الأمة يلحقون بالمشركين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لن تقوم الساعة حتى يلحق فئام من أمتي بالمشركين. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بخبر صدق منه صلى الله عليه وسلم أن الأصنام التي كانت تعبد في الزمن الأول سوف تعود. يقول صلى الله عليه وسلم: لن تقوم الساعة حتى تعبد اللات والعزى التي كانت في زمنه صلى الله عليه وسلم. ويقول صلى الله عليه وسلم: لن تقوم الساعة حتى تضطرب آليات نساء دوس عند ذي الخلصة. وذو الخلصة هذا صنم كان قبل الدوس، أرسل النبي صلى الله عليه وسلم جرير بن عبد الله البجلي فكسره. الخبر في أن الشرك موجود والشرك واقع، ومعرفتنا وعلمنا بقول الله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، يحملنا على الخوف، أن نخاف وأن نوجل أن تكون هذه الأعمال وهذا الاجتهاد في العبادة أن نصرف عن التوحيد، نصرف عن التوحيد. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه. وفي سورة النور يقول الله سبحانه وتعالى في آخر السورة: ومن يخشى الله ويتقي فأولئك. قال أننا الآن راحت عن ذهني. قال الإمام أحمد: أتدري ما الفتنة؟ لعله أن يرد شيئا من أمر النبي صلى الله عليه وسلم فيقع في قلبه شيء من الزيغ فيهلك. فالهلاك حاصل للعبد المؤمن الحريص على إيمانه. أولا ينظر في قلبه، ينظر في قلبه هل فيه تعلق بغير الله سبحانه وتعالى، هل يرجو غير الله سبحانه وتعالى. مما يروى أن إبراهيم عليه الصلاة والسلام لما قذف في النار أتاه جبريل قال: هل لك حاجة؟ قال: أما إليك فلا، وأما إلى الله فنعم. فهذا قوة الإيمان، قوة التوكل، أن الإنسان يكون متعلق بالله سبحانه وتعالى. إذا علمت أنه يقع وأن هناك أحد يترصد لك الشيطان، وقد تعهد لربنا سبحانه وتعالى على إغوانه، قال: فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. فاخلص يا أخي، يا أيها المحب، إلى الله سبحانه وتعالى، واجتهد في تحقيق التوحيد. أولا عليك أن تتعلم التوحيد حتى لا تقع في الشرك. فإذا علمت التوحيد واجتهدت في دراسته وطلبه وتتبعه، حماك الله سبحانه وتعالى من الوقوع في الشرك. والشرك خطره عظيم كما سمعت، خافه الأنبياء وخافه الصالحون، وكان من تعليم الأنبياء. النبي صلى الله عليه وسلم ما ترك الدعوة للتوحيد. في مكة 13 سنة كان يقول لهم: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، 13 سنة. ولما هاجر إلى المدينة ونزلت الشرائع لم يترك أيضا في ظل هذه الأشياء الدعوة إلى التوحيد. كان آخر ما قال: ألا لا تتخذوا القبور مساجد فإني أنهاكم عن ذلك، وقال ذلك وهو في السياق وهو يموت: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد، قال ذلك وهو يموت صلى الله عليه وسلم. فما ترك الدعوة إلى التوحيد والتحذير من الشرك طوال حياته ودعوته، 23 سنة في الدعوة لم يغفل فيها جانب التوحيد. نحن قصرنا في هذا الجانب، لأجل ذلك فشت فينا المخالفات الشرعية والبدع وتعبيد غير الله سبحانه وتعالى، بأن تهدى النذور لغير الله سبحانه وتعالى، يلجأ للكهان والعرافين والمنجمين، مثل هذه الأشياء. هذه نحتاج أنا وأنتم إلى أن نوصي بعضنا بعضا فيها ونحذر بعضنا بعضا ونتنبه إلى مثل هذه الأشياء.
Malam ya ce wato kasancewar manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin haɗarin ita shirka, ya ji wa kansa tsoro har ma yana roƙon Allah da ya kuɓutar da shi daga gare shi, har ma ta kai ga yana koya wa sahabbai su riƙa sawa cikin addu'o'insu. Da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tambaye shi ya koya masa wata addu'a. Addu'ar da annabi ya koya masa ba wai Allah ya bashi lafiya, ya bashi arziki, ya bashi aljanna, a'a, ga addu'an da sai annabi ya koya Abubakar: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Subhanallah, girman shirka. Sayyidina Abubakar ya roƙi annabi ya koya masa addu'a. Kaman kai ne yanzu wani ya zo ya ce maka da Allah ba ni addu'ar da za ta amfane ni a rayuwata, ka ce masa kai ta jin yaran zaƙu ko? Annabi ya koya masa ka jiƙa cewa Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika an ushrika bika, ya Allah ina neman tsari da kai da karna maka shirka alhali ina cikin hankalina, ina sane da cewa ina ma shirka. Abinda ko ya auku daga gare ni na ban sani ba, to Allah ina neman gafara, ka gafarta min. Kaga ita shirka ai tana nan kashi-kashi ne. Akwai ɓoyayyiyar shirka, akwai bayyananna. Ɓoyayyiyar shirka ai ita ce, wato ita ce riya. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka a wannan al'umman ba za ta gushe ba, tana nan cikinmu kuma a ɓoye take, wato tana nan a ɓoye kamar tururuwa ce, kan namlati sauda ala sakhrati samma fi lailati zalma. Shirka yadda take naso take shiga cikin zukatanmu kamar kiyashi ne, irin baƙaƙen kiyashi ƙananan nan, gata nan ƙarama baƙa akan baƙin dutse a cikin duhun dare. How can we sense it? It cannot be detected by naked eye. So abin wato yana nan gashi nan a ɓoye, a laɓe, mutum yana iya faɗawa cikin shirka bai sani ba. Misali, yanzu wani zai baka cikin ayyukan da ake ba wasu, a ce mutum ko dai saboda neman magani ko saboda neman wata biyan buƙata, ka je ka yanka wani abu, ko baƙin zakara ko baƙin bunsuru ko wani abu dai, ka je ka yanka a jikin wani shuri lokacin da rana take fitowa, kar ka ambaci sunan Allah a kai, ka yanka ka gudu. Kana yankawa ka bar shi a wurin. Yanka kan ba ibada ba ce? Ibada ce. Ko kuma wani ya ce maka in an karanta suratu, in an karanta Yasin Sai an masa yanka ko kafa 40 sai an masa yanka. Yaushe Yasin ya zama dodo? Baka ka karanta Suratul Baqara baka yi masa yanka ba sai Yasin ne? Waye ce maka Yasin? Wai in baka yi masa yanka ba ma sai jini ya fita a jikinka, ko tuntube sai ka yi, saboda yana tare da jini. Is it a cult that blood must be shed to it? These are some of the mistakes. Mutum kuna sallah da shi, kuna azumi da shi, yet yana cikin shirka dumu-dumu. Shi a wurinsa roƙon Allah ne. Ai ya gaya malam a taimake shi da roƙon Allah. Part of requisites in shine ya je wannan din. Amma kuma za ka gan shi kullum, za ku same shi sallan asuba yana sahun farko, tafsiri yana nan, bal ma yana funding tafsiri. On the other hand, yana rusa dukkan wancan tafsirin da sallan dare da duka. So these are some of the examples. Idan mutum ya zo in zai faɗi, don Allah in mutum ya shiga cikin haɗari, sunan wa ya kamata ya ambata? Sunan Allah. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna. Amma yanzu idan wani zai faɗi, in ba ma wani ba zai faɗi ba, ba ma shi ne zai faɗi cikin haɗari ba, wani ne ya ga zai faɗa cikin hatsari, zai faɗi, zai ce shehu, zai shiga cikin haɗari, wani zai kira fa ba Allah ba. Ku duba Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim da aka jefa shi a cikin wuta, Malak Jibril alaihi salam ya zo masa, mala'ika Jibril ya zo masa, ya ce masa hallaka min haja? Mutum yana cikin wuta fa, an mala'ika, by not ordinary mala'ika, mala'ika Jibril ya zo ya ce masa kana da wata buƙata ne? Hallaka min haja? Subhanallah, ku dubi tauhidi. Amma minka fala. Wata buƙata daga kai Jibril bani da ita, amma a gun Allah ina da ita. A cikin me Sayyidina Ibrahim yake? A wani yanayi yake? Cikin wuta. Waye ya zo masa? Mala'ika Jibril. Me ya ce masa? Kana da wata buƙata? Ai ire-ire na kai me za mu ce? Waje ko? A fitar da mu waje. Ya ce a gunka, a yanayin da nake ciki, kai ban da wata buƙata a gunka, saboda kai halitta ne na Allah, amma a gun Allah na ina da ita. Da ya mai da lamarinsa zuwa gun Allah, me Allah ya ce ma wuta? Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mala'ika Jibril zai iya ce ma wuta kuni bardan? Sai Allah da ya yi wutar. Kun ga kenan amfanin komawa zuwa ga Ubangiji yayin da mutum ya shiga cikin musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji wa sahabbansa tsoron shirka. Su Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Abdurrahman ibn Zawd, Sa'ad ibn Zaid, wa'annan al'ashrul mubashirin bil janna, waɗanda Allah ya yi wa albishiri da aljanna, amma annabi yana ji musu tsoron fadawa cikin shirka. Ina ko da ni da kai, mu ya kamata mu ji wa kanmu tsoro saboda haɗarinta da kuma yadda take a ɓoye, take sanda, take shigan mutum ba tare da ya sani ba. Allah ya kare mu. Saboda me yasa ake buƙatar mu san wannan? Saboda 'yan uwa, imaninka fa shine jarinka, imaninka jarinka. Ran da ka rasa jari, in kana son ka san haɗarin rasa karayar jari, ka tambayi ɗan kasuwa me karayar jari ke nufi. Shi yasa Bahaushe ke cewa Allah sa mu cika, saboda shine jarinka. Duk ran da aka ce mutum ya mutu babu imani, ya yi hasarar rayuwa. Allah kare mu daga mummunan ƙarshe. Imani, amfanin kulawa da imani shine dan mutum ya samu Allah, ya samu gobe kiyama yana kubutacce a gaban Ubangiji.
Kuma wannan dole ne, babu yadda zai yi mu koyi aƙida ingantacciya sai ta hanyar neman ilimi. Mu nemi karatu. Sau da yawa mutum zai tambaye ka hukuncin fiqihu, mai hukuncin sallah, hukuncin azumi, hukuncin zakka, amma mutum da wuya wani zai tambaye ka maganar tauhidi, saboda kowa yana ga cewa ai ya iya tauhidi, ai su mu musulmi ne. Tauhidi shi ya fi cancanta daga koya. Shi yasa Imam Abu Hanifa yake cewa al-fiqhul akbar, tauhidi shine fiqhul akbar, shine fiqhu mafi girma, shine tauhidi. Don haka mu koya wa kanmu, ‘ya'yanmu, danginmu da sauran duk waɗanda muka sani. Saboda me? Annabi Allah maɗaukaki sarki ya gaya mana, wal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Saba ma manzo sallallahu alaihi wasallam yakan sa mutum ya shiga cikin fitina. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa wa ayyu fitna, babu wata fitina da tafi girma irin an yuzigha Allahu qalba, Ubangiji ya karkatar da zuciyar mutum daga bin manzo saboda saba manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Ubangiji ya karkatar da zuciyar mutum ya riƙa fadawa cikin bata. Halin da muka shiga a yau, abin da ya jawo mana shine mun rabu da hanya, mun rabu da tauhidi, ingantacciyar tauhidi. Wallahi an yi nesa da ita da yawa, sai wanda Allah ya so, sai wanda Allah ya so. Don haka babu abun da kuma zai kuɓutar da mu ya dawo da mu kan hanya in banda riko da tauhidi, riko da aƙida ingantacciya. Allah Maɗaukaki sarki ya ɗora mu bisa daidai.
لا يؤذن يا شيخ، أستاذ يؤذنون يا شيخ.
Lokacin kiran sallah yayi? Bagi sama da ka. Na'am, a kiran sallah. To za a kira kafin mu ci gaba koko?
يعني فسمعتم ما قال صاحب الفضيلة الشيخ في مثل هذا البيان العظيم المبارك.
A minti nawa ya rage?
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيما سمعنا وقلنا. و يعني الحقيقة أنا ممتن في جلوسي معكم ولقائي بكم، وهذا من كرم الله سبحانه وتعالى لي أن ألتقي بكم هذا اللقاء. الحديث ذو شجون والحديث طويل، هذا مفتاح أعطيناكم وبذلناه، لكن لعل يكون هو محل اهتمام وعناية منكم في تطلبه ومساعدة المشايخ وحثهم على أن يكون هذا من أولوياتهم في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وفي تعليم الناس وتوعيتهم وتحذيرهم من الوقوع من صرف شيء من العبادة لغير الله، لأن العبادة هي الدعاء والذبح. وقال الله سبحانه وتعالى: إن صلاتي ونسكي ومحياي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فالعبادة هي اسم جامع لكل ما يحب الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة، من عبادات قلبية وعبادات بدنية. فيعني لو تحرر، يعني حثثتم، صار منكم حث، واهتم العلماء في بيان مثل هذا وصحت عندهم العقيدة، لسلموا من كثير من الشرور. والأهم من ذلك أن يسلموا بين يدي الله سبحانه وتعالى ويكونوا من الزمرة الأولى الذين يدخلون الجنة ولا يحرمون منها. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الزمرة الأولى التي تدخل الجنة، وأنه كما جمعنا في هذا المجلس الطيب المبارك أن يجمعنا في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقني وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأن يتقبل مني ومنكم صالح العمل، وأن يصلح لي ولكم وبي وبكم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Malam ya ce godiya yake da kuma farin ciki da jinjinawa da irin karimci da aka nuna masa, saboda karimci ne a saurari mutum a kuma ba shi lokaci da abin da ya kawo. Hakika yana mai godiya gare ku saboda ba shi wannan dama da haɗuwa da ku. A hakika daga ƙarshe abin da zai ce shine yana wa kansa da mu gaba ɗaya wasiya da muhimmatu da tauhidi, koyarwa da koyo. Ɗan abin da aka faɗa ba wai su ne kawai ba, amma dai 'yan mabuɗi ne da kuma tunatarwa musamman ga ɗaliban ilimi da malamai cewa su mai da hankali a wurin karantarwansu akan mas'alolin tauhidi da aƙida. Saboda duk lokacin da aka ce zukatan mutane sun tsarkaka, to wallahi sun rabauta a rayuwarsu. Kuma mafi girma shine mu kuɓuta a gaban Allah, mu kuɓuta a gaban Allah. Amma ita tauhidi in ta kyautata, to shi tauhidi idan ya kyautatu, wato gaba ɗayan ibada sai su kyautatu. Saboda ita ibada wato ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, suna ne gamamme suna ne ga duk abin da Allah yake so na zantuka ko aiki da gaɓoɓi. Matuƙar an ce wannan abin Allah yana son sa, to sunansa ibada. Sawa'un ayyuka ne na zukata kamar so da tsoro da tawakkali, kaga waɗannan duka a'mal qalbiyya ne. Kaga soyayya ba zai yi ka so wani kamar yadda kake son Allah ba. Babu wani makhluki da zaka so kamar yadda kake son manzo sallallahu alaihi wasallam, babu mutumin. Haka nan tsoro, kar ka ji tsoron wani kamar yadda kake tsoron Allah, ko ka ji tsoron wani tankar kamar yadda mutumin kamar rayuwarka tana hannunsa, kamar mutuwarka na hannunsa, kamar arzikinka na hannunsa. Ba wanda za ka ji tsoron nan sai Allah yake ji wannan tsoro. Haka nan tawakkali ya zama zuciyar mutum tana dogaro da Ubangiji Allah Maɗaukaki sarki. Kaga wannan amal qalbiyya ne. Ko kuma ayyuka na zahiri, sallah, azumi, sada zumunci, sadaka, wayannan ayyuka ne na zahiri, duk su zama saboda Allah ake yin su. Kaga a'mal qalbiyya da jawarih gaba ɗaya, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali al-zahira wal batina, ita ce ibada. Sa'annan ɗauka daga yanka, kul inna salati, ce sallah da sallata da yankata da rayuwata da mutuwata gaba ɗaya ta Allah ce, la sharika la, babu tarayya da wani Allah a cikin yanka. Salat, kaga yanka ibada ce. Nusuki lillah, salati lillah, mahyaya lillah, mamati lillah, la sharika la. Sallah ana yin ta son dan Allah. Shi yasa liman in zaka yi ba mutane kake wa sallah ba, Allah kake wa sallah. Haka su ma jama'a ba wani suke yi wa ba, Allah suke wa. Yanka ba a yankan wata dabba sai da sunan Allah. Duk wanda ya yanka wata dabba ba dan Allah ba, Allah ya la'ance shi. La'ana Allahu man dhabaha li ghayrillah. Allah ya la'anci duk mutumin da ya yanka, yayi yanka ba dan Allah ba.
Duk mutumin da ya je yanka wani wuri, ya yanka wani itace ko gunki ko wani kabari, Allah ya la'ance shi. La'ana Allahu man dhabaha li ghairillah. Me yasa Allah zai la'anci wanda ya yanka wa wani ba Allah ba? Saboda yanka ibada ce. Saboda yanka ibada ce. Kamar yadda ba za ka yi wani sallah ba, haka ma ba za ka yanka wani ba. Da haka malam ya ce mu yi tsayuwa akan wannan tauhidi, koyo da koyarwa, kuma kar mu gajiya dan an ce wannan malamin ya zo yana karantar da darasi na tauhidi, kar ka ɗauka cewa ya kai da Allah. A'a, rayuwar gaba ɗaya don tauhidi ake yi, aka yi ta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, wannan ita ce manufar rayuwa. A tunatar da kai akan manufar rayuwarka, kuma ai an maka gata. Ha, me yasa ake yin workshop a wuraren ayyuka? Ba don ka ƙara lakantan aiki ba ne? To and that's the same. Shi yasa ake son a riƙa yin magana kan tauhidi don ka lakance ta, ka lakanci tauhidi. Allah maɗaukaki sarki ya datar da mu. Ubangiji Allah ya ɗora mu bisa daidai. Allah ya tsarkaka mana zukatanmu. Allah ya ɗora mu akan wato zukatanmu. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarmu. Allah ya sa albarka a cikin ƴaƴanmu da zuri'armu da matanmu. Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin ƙasarmu da shugabanninmu. Allah Maɗaukaki sarki ya kare mu, ya kiyaye mu, ya kare mana imaninmu da addininmu, ya ɗora mu bisa daidai, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ubangiji Allah ka ba wa shugabanninmu jagoranci, ka ba su mashawarta na gari. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Ya Allah, duk inda fitina take Allah ka kaɗe mana ita. Ya Allah ka haɗa mu a gidan aljanna yadda ka haɗa mu a wannan masallaci. Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa mu gama da wannan duniya kuma da kalmar shahada. Ubangiji Allah Maɗaukaki sarki ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe waɗanda suka gabace mu daga iyayenmu da malamanmu da abokanmu da waɗanda suke son mu. Ubangiji Allah gaba ɗaya ya haɗa mu cikin gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.